Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam za su yi asara, za su taɓe da suka rasa matasansu, wanda matasa zababu na cikin wannan al'umma. Don manzala sallallahu alaihi wasallam shi da sahabansa baki ɗaya suna cikin sinin matasa ne. Allah ya kafa su, Allah ya sa suka rushe duk barnan da yake a ban kasa. Matasa su ne jagora al'umma, matasa su ne asirin al'umma, matasa su ne sayayu a kan al'umma. Yanzu abin da yake ake shan wahala kan sha na al'umma shine tarbiyyansu zuwa tafarki madaidaiciya. Amma laifin ba na matasa kawai ba ne, musamman matasanmu na Afirka. Ka gan yaro ana gyashi zai karatu na jini, baya so ji, baya so gani, baya so yi wannan karatun. Ana gyashi yi karatun boko wanda zai masa amfana a rayuwa, shi a gaina ganin iyayensa kinsa suke, ba sa son sa, ba sa ba shi yancinsa, ba su ɗauke shi komai ba. A ba shi dama ya tafi da abokanai, a yi shaye-shaye, a nemo mata, a yi wake-wake, a yi aski na baba, a ci a sha a rayu, a zo a mutu. Na ganin dabba ma ba zai sai wannan rayuwan ba. Dabba da ba daura masa taklifa ba, ba zai so yi rayuwa babu ilimi, ba zai so yi rayuwa babu sana'a, ba zai so yi rayuwa shi kadai shazi. Wannan shine tashi hankali da al'umma suke ciki. Manzala sallallahu alaihi wasallam yayin da ƙarshe rayuwansa akwai wafdin da suka zo masa, a cikinsa akwai Malik ibn Huwairis. Zunzuru matasa ne suka zo suka gama zaman su. Lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam akwai simin da ake yi da wasu sarka, da wasu abubuwan da ake simi. Akwai sarka a ciki, akwai wasu abubuwan da ake zuba dabino ko inabi a yi simi da shi. Ya wuce kwana uku huɗu shi ya zama abun maye. Da manzala sallallahu alaihi wasallam ya gan su Malik ibn Huwairis matasa ne, garinsu sun cika yin wannan simin, shi hana su duk sarkan da za a yi simi a ciki, ko wani abin da za a yi sarka a ciki, a yi simi a ciki, bayan kwana biyu uku zai zama giya, ya hana su. Suka ce ya ce ya je in sun je garin su duk waɗannan nau'in abubuwan da ake yi abin da ake yi simi a ciki, ko yi madabino ko kuwa inabi, ya ce kar a yi shi. Ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, garinmu in mun yi da fata akwai beraye maza, berayen da suke farki da bakinsu. Ya ce ko dai berayen sun farke a yi da wannan, amma ya abin da zai koma a koma in kun yi shi kwana biyu kwana uku ya zama abu maye, haram ne. Manzo Allah yana nuna mana sallallahu alaihi wasallam cewa ashe matasa a nisance su da maye. Inda matashi ya riga ma ina cikin maye kullum, ina cikin maye, ina cikin shaye-shaye, ta al'umma ba za su zama lafiya ba. Al'umma ba za su zama lafiya ba. Ya Allah, muna roƙonka ka shirye mu da 'ya'yanmu akan wannan bala'in da Allah ya sauka mana shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.